Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Alhamis, 8 ga watan Zulƙaida, hijirar Annabi Rahama, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 16 ga watan Mayun shekara ta 2024 bayan aikuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya amince ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. An ƙi cin kare an ci biri, saboda waɗannan sojoji 15 tare da haɗin gwiwar wasu mayagurben 'yan siyasa masu zuciyoyin ƙarhe da suka gama kai suka cuci wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar ta hanyar dakatar da tahiyar ta irin ta gaskiya ta haƙiƙa, suka yi garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da iyalin shi da kuma sauran ma'abuta demokaradiyya. Sun yi kwaban cewa shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, har suna zargin shi da wai gama kai da 'yan ta'adda ko kuma sakin su, ko kuma yana yin maganganu waɗanda yake suna da nasaba da yi ma 'yan ta'adda ta washe. Waɗannan maganganu da suke zargin zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da su, yau kaka aka yi. Abin da 'yan Nijar suka yi mamaki, shi wannan zama na Conseil des Ministres an yi shi sun ɗunɗun ma ɗunɗun lulluɓe, saboda an ɗan yi ma mutane wani bumbun karɓar da idan 'yan kallo. Ana tammaha 'yan Nijar ba su gane komi, sai aka ce a'a, ai ga irin matakan da aka ɗauka, amma sauran bayanai ku tarba cikin Le Sahel. Ɓoye-ɓoyen da ake yi ma mutane, bari mu fayyace su dalla-dalla. Zargin nan da suka yi ta yi ma zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, ta hanyar neman goga mai kashin kaji, wai a ɓata mai suna. Suna ganin wai su suna da dabara ta su gurfanar da shi a gaban wata kotun da suka yi ma kwaskwarima da ake kira da suna kurdeta, wai su ɗebe mai rigar kariya, su yi mai shari'a saboda wannan laifi da suka ambata suna zargin shi. To kakin mu shiga cikin batun tantagaryar shi, shin kun san da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum na da rigar kariya a shari'ance, wanda sai kun bi ta hanyar doka sa'an nan ku samu damar yi mai shari'a, kuma kuke ci gaba da riƙe shi ba bisa ka'ida ba, alhali kotun sai da yawo ta hitar da sakamako wanda ku kuka shigar da ƙara, ta ce ba ku da gaskiya a wata ranar 15 ga watan Disamban shekara ta 2023 da ta gabata? To bari mu komo akan batun da suka zargi shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Muhammad Bazoum da shi. To shi wannan kwamiti wanda su Salifou Mody suna ciki, wanda ministan harkokin cikin gida ke jagoranta, akwai kuma duka shugaba na inspection ta rundunar sojoji, akwai kuma DG na cellule anti-terrorist ciki, akwai duka hukumandan na garde da na gendarmerie da DG na police da DGSA, duka suna ciki. To cikin adalcin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya ce babu budget ga wannan kwamiti, tunda kowa cikin aikin shi ne, ƙasa ce take buƙatar kowa, kuma yau ta fuskanci wani barazana ta ta'addanci da tashe-tashen hankula da 'yan sace-sace. Shugaban ƙasa ya hiddo da salo da dabarar cewa ƙarhin bindiga kaɗai baya maganin wannan al'amari na ta'addanci, kasancewar jami'an tsaro FDS kinmu ba su san da wane ne suke kwaɗa takamaimai. Shine ake ce ma da kwarin shi sai une guerre asymétrique. To yanzu mi aka waye gari ranar Talata 14 ga watan Mayun nan da muke ciki? Babban dogarin da shugaban ƙasa da Tumba da Modi da sauran kwambagani, duk da ɓoye-ɓoyen da suka yi, suka yi lullubin tugulmus, sai suka faɗa cikin tarkon da suka haƙa ya tashi da su. Yanzu su ba zancen kwamiti ba, ma'aikata ma suka mai da abin ta musamman domin a tattabna da su 'yan ta'addar, kuma repentis tubabbi, a san ƙaƙa za a yi a maida su mutane, a samar musu da ayyuka da komi da komi.
Sa'annan kuma a ɗauki ma wasu daga ciki a sa su cikin jami'an tsaro FDS, kamar ƙasa ta zamna lahiya. To shine muke ce ma an ƙi cin kare an ci biri. Cewar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya yi, sai an yi unhwani da salo da dabara domin a samu zaman lahiya da kwanciyar hankali, yau ta tabbata, tarihi ya ba shi gaskiya. In kwamitin da Bazoum ya kafa aiki ne suke yi volontariat irin na fi sabilillahi, kasancewar kowa daga cikinsu yana da aikin da yake, to su yanzu an maida shi ma'aikata, yana da budget kenan. Wannan doka da Tchiani ya halalta sata a ciki za ta aiki, cewa da ordonnance numéro 05 2024. Tunda duk abubuwan da za a buƙata a ce wasu kayayyakin jami'an tsaro, abubuwan da za a buƙata na masarufi da sauransu, hanyar sata ta samu. To kun ce Bazoum bai iya ba, yanzu kuma kun komo cikin sahun shi, kuna cin albarkacin dubaru da salo shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, gwanin iya iko, kuna tahiya ciki. Yau in an samu wasu daidaituwar al'amura saboda ana aiki da dabarun Bazoum, ganin irin yadda waɗanga mutane jami'ai mayya-mayya sama da 257 sun baro hagagen fama sun komo cikin garin Yamai sun zamna suna shan sanyi, sai batun bayar da kwangila da sauran cuwa-cuwa irin na musamman. Ita wannan dabara da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya zo ta aihi ɗa da ido, an gani a ƙasa. Misali mai ƙayatarwa, garin Barwa cikin jihar Diffa, irin yadda shugaban ƙasa ya shiga gaba aka mayar da mutanen da suka shekara kusan 15 rabansu da matsugunansu, aka maida su gidajensu. Gaban jama'a Bazoum ya ɗauki alkawarin cewa komi sai ya daidaita. Aka kawo wata runduna ta musamman wadda za ta kula da wannan gari na Barwa. Aka maida wuta, aka gyara lakwal, aka gyara asibiti, mata aka ba su jari domin su gudanar da sana'o'i. Sai da mutane suka mance da ma an yi wani abu Boko Haram cikin jihar Diffa. Menene ake gani a halin yanzu? Sannan a hankali abubuwan suna ta lalacewa. Sa'an nan a je Banibangou, su Bankilare, a gani irin yadda aka yi zama tsakanin al'ummomi mazamna waɗannan yankuna don a yi maganin abin nan da ake ce ma conflit intercommunautaire. Mutane a sasanta su, a ba su magana, a gaya musu irin nauyin da ƙasa ta aza musu, a kwatanta musu ga irin gudunmawa da za su kawo wa a matsayinsu na 'yan ƙasa domin ƙasarmu ta zamana lahiya. Sai da aka yi wata 13 na kwanciyar hankali da sa'ida ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. To jama'a 'yan ƙasa, ku lura ku gane. Waɗannan mutane babu abin da ya kawo su sai maganan nan da ba su san ana kwaɗi, batun mai ne su da zinariya. Kun gani ai da aka ce an kame zinariya ƙasar Habasha, kun ga ai abubuwan da suka faru, yadda aka yi ta kai da kawowa domin a samu wannan zinariya. Da Benin ta ce ta hana a yi dakon mai, ai kun ga yadda hankula suka tashi. Yanzu ana nan ana ta sasantawa, ana lallashi a gani kakane za a yi a daidaita al'amari. Amma a ɗaya ɓangare mutane suna ganin arka ne suna ƙarawa a buɗe musu iyaka, an ƙiya. Amma da batun mai ya taso, kowa ya ga yadda aka yi ta tada jiyojin waya tsakanin ƙarya da gaskiya, su dai man su wanda shi ya kawo su. To in ba mai ya kawo su ba jama'a, nan kun zo kun ce abubuwan da Bazoum ya yi ba na ƙware ne ba. Yanzu kuna tamahan mutane kamar sun mance kwamiti da kuka maida shi ganga, yanzu sai kuka kwakwabe ma abin kura. Daga kwamiti sai ma kuka maida abin ma'aikata ta musamman cikin ofishin ministan cikin gida domin a ji daɗin yin cuwa-cuwa. To jama'a, ku gane abin da suka ce Bazoum ya yi ba daidai ba, yanzu sun zo har sun wuce makaɗi da rawa. In Bazoum shi tsakani da Allah ne ya yi da zuciya guda, saboda an gani a ƙasa. Mutane an maida su cikin garuruwansu. Kowa ya ga Bazoum da kanshi ba saƙo ba. Takalmin shi cikin ƙafafun shi ya je garuruwa daban-daban waɗanda suka yi ta fama da tashe-tashen hankula. Bazoum shi ya ƙirƙiro da siyasar samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu ta Nijar, kuma Allah saka mai da alheri. An kushe shi, an gune mai, aka ce bai iya ba, alhali ƙarya, magana banza da wigi ce. Kuma tun da an gaza, a ba mai abu abinai, hanya in ta hana zuwa ba ta hana dawowa. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.